Ashe kai ne mijina? Littafi na ɗaya, littafin Hauwa Muhammad Jabo ta rubuto muku shi, fasihiya hamshakiya shahararriyar marubuciyar littafin namu. Yau ma ita ce ta kawo mana littafinta da ta yi masa take da Ashe kai ne mijina? To fa, bari mu ga wace wainar za a toya a cikin littafin don jin yadda za ta kasance. Sai ku biyo ni zuwa cikin labarin mu ga yadda ya wakana a littafin Ashe kai ne mijina, littafin da na sadaukar da shi ga Nana Khadija yar Fulani, yar mutan Bulunkutu, Maiduguri. Littafin naki ne. To, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan ɗan labari. Mun zai zuwa. Ke Nazi'a, ki sauri ki fito mu tafi mana, ki tattaro kayanki ki zo mu tafi, yayanki yana jiran mu, ko kuma wallahi mu tafi mu barki. Gani nan zuwa inna. Nazi'a ce ta yi magana take ba ta amsa da sauri. Allah sarki. Nazi'a ta baiwa inna amsa tana ƙoƙarin fitowa daga ɗakinta da ɗan ƙunshin kayanta a hannu da ‘yar jakarta. Inna ta kalle ta a hantare, ke kam kin ji wallahi ya wushi. Kullum idan za a tafi sai an barki a baya. Yanzu kenan duk zumuɗin da kike yi na tafiyan nan da kike ya zama a banza tunda aka riga ki shiryawa. Nazi'a ta kwashe da dariya, wallahi inna kin san kayan nawa suna da yawa ne, shi yasa ban samu damar fitowa da wuri ba. Ke da Allah ya wuce ki bani guri ko kuma na balla ki ana mara kunya kawai. Dama haka kike kullum da bakar shiririta. Ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya har da ƙyaƙyatawa. Duk wanda ya ga Nazi'a a gida idan ya ganta a waje zai ɗauka ba ita ba ce. Yanda take ɗaure fuska kamar bata taɓa murmushi ba, za ka ɗauka kamar ma bata taɓa dariya ba a rayuwarta. Ta fito da ɗan gudu-gudu sauri-sauri, tana kallon ko'ina da ko'ina idan ba su yi mantuwa ba. Ta kalli ko'ina amma babu komai. Ta fito tana murmushi, yayanta ya kalle ta, wallahi kin ci albarkacin inna, da sai na tafi mun barki a nan. Kin fi kowa murnar cewa a koma birni kuma kin fi kowa shiririta. Tsaki ya ja abin shi. Ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya ta faɗa jikinsa ta ce, yi haƙuri yayana, yanzu ai gashi nan na fito mu tafi ko, amma akwai abu ɗaya da ya rage mini fa. Dukansu suka dubi juna suka kalle ta da mamaki. Inna ta ce, yanzu dama baki kammala ba Nazi'a? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, na kammala komai, amma fa kar ki manta kin ce na je gidansu Fatin birni musu bankwana. Inna ta sa salati tana tafa hannu. Dama yanzu Nazi'a da na ce ki je gidansu ki musu sallama ba ki je ki musu sallamar ba. Yar duniya ta ƙara ƙirƙilewa da dariya, amma an yi shaƙiyar yarinya in ji inna. Ta kawo min duka amma ina na kauce na ƙara ƙyalƙyalewa da dariya, mutumiyar banza. Sai ta bi ta ishi mutane da dariya kai saka ce mai taɓin jinnu ce. Yaya kuma ya gama kufula bai ce komai ba. Na zabga a guje ina ta dariya, ina shiga ɗayan kwanan na ɗaure fuskata kamar ba ni bace mai ƙyalƙyalewa da dariyan nan. Na gyara hijabina na shiga gidan su Hafizun birni. Maman shi tana gani na ta hauwa shi baki tana mini kirarin da ta saba mini, amma ko a jikina na sha magani abina. Ta ce, autar matar auta, haba da Allah, ba dai tafiyar sai ta tashi ba. Kamar ba na son magana na kwaɓe bakina na ce, eh, tafiyar sai ta tashi inna, Allah ya kai ku lafiya. Gashi Samir baya nan bare da sai ya baki nan ban ku riƙa gaisawa. Ni dai ban sai mata komai ba. Ta ƙara surutunta na ce za mu wuce. Su ya Hafizu suna jira na. Ta ce, to irin nan Allah ya miki albarka. Ta kawo kuɗi ta bani wai in sha ruwa a hanya, amma na ƙi karɓa. Na ce ina Fati take? Ta ce Allah sarki, Fati bata dawo daga makaranta ba. Idan ta dawo zan faɗa mata kun tafi. Za ta yi kewarki wallahi. To zan wuce yar nan. Yanzu ba za ki karɓa kuɗin nan ba? Na gode hajiya, ki bar shi kawai. Allah sarki. Dama ita ma ta sanni da taurin kai a ranta ko cewa ta yi tauri da tauri an haɗu sai ƙaƙa. Allah sarki.
To mu je zuwa a littafin Ashe Kai Ne Mijina. Lokacin da na ƙariso kuwa sai na tarar da an kulle gidanmu, kuma motar yaya ba ta wurin da na barta. Tuni hanjin cikina suka kaɗa, idona ya cika da ruwa ya kawo ruwa fal hawaye sai kuka. Yanzu su yaya sun tafi sun bar ni, sun tafi birni. Kuka nake yi sosai, na zauna dirshan a kofan gidanmu da aka rufe ina kuka. Maimakon ma in ɗan zagaya, amma ban zagaya ba, na zauna ina kuka. Sai ji ne an kwashe ni da wawan mari a fuskata. Kutumar uban nan, waye yake duka na? Duk da ina cikin kunci, amma da ɓacin rai da bala'i na ɗago kaina in ga wani ɗan iskan ne yake duka na. Ɗago kan da zan yi sai kawai na ga yaya ne. Fiskan nan nashi a turɓune kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Wallahi idan baki tashi ba sai na ɓaɓɓalla ki anan. Mamaki da tsoro ya cika ni a raina, na ce su tafi su bar ni, sannan kuma ya zo yana duka na da zagi. A raina na fara bala'i, na ɗaura fuska da ashe dai ni ce bani da kai. Ga motan can a gaban gidanmu kaɗan fa, kwanan nan su kaɗan yi suna jira na. Da yake ni idan ina tafiya bana hangen gabana, bari in hango motan. Na sha kunu na murtuƙe fuska a bina. Ya shiga gaba ina bin shi a baya, sai da muka je jikin motan nan na ja na tsaya. Kamin ka ce kwabo, in na ta wanke ni da wani wawan mari. Ta buɗe baki, na buɗe baki zan yi magana, na ce na shiga uku. Mene muku in na kuke son ku kashe ni? In na ta shige mota ta bar ni raina a ɓace. Yanzu in na dan kun ga ina zumuɗin zuwa birni shine ake mini wulaƙanci? To wallahi na fasa zuwa birnin, ba na so, ba zan je ba. A sauke min kayana, ba zan je ba, babu inda zani. Na ƙara fashewa da wani matsanancin kuka. Yaya kuwa ko kallo na bai zagaya shiga mota ya kunna yana jiran in shiga mu tafi, amma taurin kai nawa ya motsa ko a jikina. Ya yi hon alamar in shiga mu tafi, amma ina haka ya fito. Kin san Allah Nazi'a, idan baki wuce mun tafi ba zan ɓaɓɓalla ki yanzun nan, ko kallonsa ban yi ba. Na kau da kaina gefe, yaya kuwa ya ga da gaske nake yi, ya kai mini wani duka. Ko na kauce ina tsaye ƙiƙam tamkar gunki. ‘Yan taurin kan nawa ne suka motsa, hakan yasa na ƙara bashi haushi. Dama shi ma gashi gwanin zuciya ne, amma dai bai kai ni zuciya ba. Ya fara duka na a gurin tun ina tsaye har sai da ya kai ni ƙasa. Ya yi bol da ni na faɗi ƙasa, hakan yasa ya ci gaba da duka na. Inna kuwa ta san lallai abin zai za a yi ba kyau, domin ta sani ko kashe ni zai yi a inda nake nan ba zan tashi ba. Kuma tun da na ce ba zan je ba, to tafiyar nan fa ba zan yi ba. Ta zo ta janye ya Hafiz daga gare ni, babu halin ta mishi faɗa. Yanda ta ga fiskan shi nan ya canza, ya yi jajawur don tsananin fushi, da yake shi farin mutum ne sosai. Gashi kuwa da kunya ta dake shi, ko komin yaya bai kamata ba. Gashi lokacin sanyi ne, haka ya kasance ya yi ja da shi. Uwa uba idan ya yi fushi kuwa za ka ga jannan nashi ya daɗu tamkar wani bature. Ta ja shi gefe da ƙyar, ta ɗaura hannunta kan kafaɗar shi. Haba yaya, ka yi haƙuri mana, ya za ka biye wa Nazi'a, yarinyar da hankali bai ishe ta ba kuma san bata san ciwon kanta ba. Bari na ɗauko ta mu tafi. Ya mini wani mugun kallo, a raina na ce ba zan shiga motar ba. Ya shiga mota yana huci. Ni kuwa ɗan Hamza da nake gefe ne ma sai da abin ya bani tsoro. Da na yi niyyar gudu ne sai dai mu haɗu a birni, amma kuwa Aminiya ta gari da tana gefe ta riƙo ni ta ce ina, amma duk da haka dai ita ma na fahimci ta tsorata, sai dai kawai bata bar tsoronta ya fito fili ba ne. Inna ta zo ta durkusa kusa da ni ta ce, ba tafiya muka yi ba Nazi'a, kin san hanyar ƙarama ce, shi yasa yayanki ya ce bari mu ɗan gyara fakin mu fito kwanan nan kamin ki zo. Shi yasa da kika zo baki hango mu ba, ke kuma gashi ba kya kallon hanya, kina zuwa baki gan mu ba, maimakon ki duba gefe sai kawai kika nemi guri kika fara kuka. Abin da ya bashi haushi kenan, don haka ne yayanki ya ce bari ya ga dubo ki. Ya zo kuma don kada ya ce na goyi bayan ki, shi yasa ni ma na da keke, amma ba don raina ya so ba. Haba autan inna, kuka ba naki bane, kin ga kin ɓata wa yayanki rai, kin ɓata masa lokaci. Kusan awanni 2 muka ɓata muna jiran ki, kuma ya gaya mana yana da aiki da safe. Sammako zai yi, Kin jawo hakan. Menene haka to? A raina kuwa na ce Allah sarki. Na ji daɗi ko babu komai dai na ɓata masa lokaci kuma na ji, amma dai na ji a jikina. Lallai fa ni ce bani da gaskiya. Saboda haka ina zuwa kawai ban ga mota ba sai in zauna in fara kuka. Ba zan duba ba saboda wani shashanci nawa. Ba yadda za a yi su tafi su bar ni, ni ma na sani. Wauta ce kawai take damuna ko kuma ƙauyanci ne oho. Na buɗe baki cike da yawu da jini na zubar saboda takaici. Ba yadda na iya. A gefen inna, inna ta ɗaga da ta ga jini hankalinta ya ƙara tashi, maimakon na sassauta sai kawai ta lallaɓa ni na tashi muka tafi. Sai fiska nake kamar zan yi dariya ne ɗan Hamza, abin duk sai ya bani kunya. Na tsuke fiska. Muna nan tafiya sai birni. To shikenan. Raina a ɓace nake ta masifa, na ce ni dai na fasa zuwa birni. Na fasa, a sauke mini kayana. Dan an ga ina son je birni shi yasa ake min wulaƙanci, to yanzu na fasa zuwa, a sauke min kayana. Ashe dai yaya yana ji na birnin banza. Da ƙarfi ya fito a motar, ya buɗe bayan motar, ya ciro mini kayana, ya je ya jefe ni da su. Ke kika je? Ya jefo min kayan nan, ji kake tim. Wannan jefo min kayan nan da ya sauka, wallahi tabbas ya fi wannan dukan da ya mini ciwo da ƙona min rai. Inna ta kalle shi ta ɗora fuska ta ce, ashe kai ma baka da hankali? To me kai kenan? Ni ma ka fito min da nawa kayan, ba zan je ba. Tunda dai abin naku ya zama rainin hankali. Hankalin yaya ya tashi, ni ma dai sai da na ji tsoro kuma na ji kunya. Ya durƙusa gaban inna, ki shiru inna, ki yi haƙuri. Inna ta ce, ka fito min da kayana, ni ma ba za ni ba, ana dole ne. Na rasa yadda zan yi, a kaina ake mishi faɗa kuma ni ce ba ni da gaskiya, ga uban taurin kai. Ya juyo gurina, Naziya, kin kyauta, na gode, ki yi haƙuri. Na sunkuyar da kaina, ban ji daɗin abin da na yi masa ba. Ita ma inna ta ga rashin dacewar abin da na yi. Mun haɗe masa biyu, ta miƙe tsaye, Naziya, tashi ki shiga mu tafi. Na wuce sumui-sumui kamar wata munafuka. Na miƙe zan ɗauki jakar kayan, ya karɓa. Shikenan, ka sake mata kayanta ta ɗauka da kanta. Lallai kan ban kyauta ba, kuma duk ni na jawo, amma ba laifi, ya zan yi? Fiska kawai ne zan ci gaba da yi. Na shiga mota, nema na shiga, yaya ma ya shiga. Na sani sarai idan akwai abin da ya tsana bai fi in shiga bayan mota in bar shi shi kaɗai a gaba ba. Na ɗaurike fiska na, na bi in na baya, ya kalle ni. Ina ɗagowa muka haɗa ido da shi, na yi fuska abina, na buɗe baya na zauna. In na ta ce, nan kika saba zama da zaki shigo nan? Allah tashi ki fita ki bani wuri. Sumui sumui na fita na je gaba na zauna, ya ja mota sai Sokoto, birnin Shehu, garin Usman ɗan Fodiyo, garin karamci, garin mutunci, garin karrama bako, garin dattako, garin kashe kunya. Na jinjina, na jinjina muku Sakkwatawa. Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar ƙaunan ma'aiki. Tunda muka shigo garin Sokoto nake ta raba ido saboda garin ya mini, gaskiya garin ya haɗu. Garin yana da matuƙar kyau da tsafta. Sai kalle-kalle nake yi saboda tunda nake ban taɓa zuwa Sokoto ba sai yau. Rabona da Sokoto tun ina shan nono innata take faɗa mini. Haka kawai na ji hawaye suna ta zubo mini. Lallai ban kyauta wa yaya ba. Na mishi butulci sosai, shine wadda kullum burinsa ganin farin ciki na, shine wadda kullum burinsa farantawa rai, faranta mini, farantawa mahaifiyarmu. Muna ƙauye amma babu wadda zai kira mu da a ƙauye muke, babu wadda zai rena ni. Ko a ƙauyen ma ni ce gwana, ni ce ‘yar gayu, ni ce kowa yake so. Kuma duk albarkacin yayan nawa ne. Yanzu haka na shigo cikin birni ma duk 'yan matan da nake hangowa a mota babu wacce na gani da irin tufa. A birnin ma sai ɗaiɗaya waɗanda nake ganin su da irin tufafina. Lallai ko yaya yana iya ƙoƙari na. Allah sarki, yana iya ƙoƙarin sa wajen ya fitar da mu, saboda dai kawai yana ta faman yin abin da ya kamata da mu. Yana ta min ɗinkin manyan mutane na manyan mata, tufafina masu kyau da tsada.
Na irin na 'ya'yan masu kuɗi, amma shine wai zan yi wa kaina butulci, zan yi wa yayana irin wannan butulci. Gaskiya dole in bashi haƙuri. Allah sarki. Ashe kai ne mijina. Littafin Hauwa'u Muhammad Jabo, littafi na ɗaya, yanzu labari ya fara, mu je zuwa. Wannan kenan. Na ɗan faki idonsu na kalle shi, sai na ga ya ƙara bani tausayi matuƙa. Na rasa irin halin da zai shiga, na kuma rasa irin halina ne kaina. Wanda tun bayan rasuwar mahaifinmu muka sha matuƙar wahalan duniya. Daga baya yayana ya fara karatu, yana bin motar ɗaukan kayan gwari irin su ayaba da lemu da mangoro, duk da dai wani irin kayan fruit da ake yayi. Haka za su loda a cikin mota, idan suka isa gari sai su sauke, ana biyan su, kuma a hakan yake karatunsa. Yana wannan sana'a ne har ya ƙware ya kammala secondary school ɗinsa. A nan mai gari ya ɗauki nauyin karatunsa. Da yake mai gari yana son mu, kuma ƙanin mai gari abokin babanmu ne, shi ne ya ɗauki nauyin karatunsa. Ya je Usman ɗan Fodiyo Sokoto, a nan ya yi digiri ɗinsa na farko. Yana kammalawa ya fara karantarwa a Sokoto a wata primary school. A nan ɗin ne dai ya sami kuɗin shiga makaranta sosai har ya ci gaba da karatunsa. Duk albashinsa a kanmu yake karewa, saboda yayana mutum ne mai zuciyan yi, kuma yana da son fitar da kanshi da duk wani nashi daga kunya. Shi yasa ma tun yana ƙarami, da zaran na ɗauko kayan kwalliya ina kwalliya na da su, komai yana saya mini, har sai da na tashi na ɗan girma. Kuma sam ba shi da ƙyashi akan duk abin da ya samu. Inna da Nazi'a kaɗai mu biyu a gurin mahaifinmu, ni da yayana. Mahaifinmu ma'aikacin prison ne, yana gadi a Sokoto Prison. A wani rikicin da aka yi a gidan yari ne aka harbe shi, a nan ne Allah ya karɓi ranshi. Tun daga nan muka dawo ƙauyen mahaifiyata da zama tun ina shan nono. A taƙaice fa kenan dai, ni fa ban san mahaifina ba. Allah sarki. Haka na tashi, yayana da innana ne suka sani a tsakiya, suka yi ta kula da ni. Shekaru na 8, saboda inna ta ce har ta daina tunanin haihuwa. Tsakanina da yayana ma shekara 8, sannan ta samu cikina ta haife ni. Yana matuƙar sona kamar shi ne babana. Ban san wahalar rayuwa ba sam-sam a rayuwata. Haka muna ina wannan tunani, kwatsam ban san ma mun iso ba, sai ji kawai na ana ce, "Ki fito, mun iso." Na ji yaya yana faɗa cikin sanyayyar murya. Tausayinsa ya ƙara kama ni. Ban san lokacin da na masa murmushi ba, amma sam fiskan nan nasa ba ta kaina. Gidan da na gani ne ya tsoratar da ni. Wani fankacecin gida ne, gida ne ya haɗu iya haɗuwa da gate yana buɗewa muka shiga. Na ga ikon Allah a raina kuwa, na ce, "Tabɗi, a cikin wannan gidan za mu zauna?" Saboda ko a mafarki ban taɓa gani na a irin wannan gida ba. Allah sarki. Gida ne da ya kasance mai kyau, kuma ɓangare biyu yake da shi. Ɓangare ɗaya an kammala ginin, ɗaya ba a kammala ba. Amma wancan ɓangaren da ba a kammala ba ya fi ɓangaren mu girma. Muka shiga, muna shiga na tabbata da yaya yana mini gatan da yake faɗa zai mini. Na so da ƙaunan da yake nuna mini, da a ce zan yi butulci, lallai ban kyauta ba. Tabbas na yi sa'ar ɗan uwa. Wasu hawaye suka sake zubo mini. Ya shigo da kayanmu, ya nuna mini ɗakina, komai a gyare tsaf, a nitse, a tsare. Hatta kayan make-up ɗina an sa mini su, kai toilet ɗina ma sai wanda ya gani. Ɗakin inna ma haka, komai tsaf an gyara. Sai ɗaya ɗakin ɗin kuma da ya nuna mana, ya ce na saukar baƙi ne. Ya nuna ma inna kicin da kayan abinci da komai da ke ciki. Yanda duk komai ya nuna mana, duk dai tana ɗaure masa fuska, yana mata bayanin komai, yana mini bayanin komai, amma ya ƙi bari mu haɗa ido. Haka ya kasance. Ya yi waya ya ce a turo su, sun iso.
Nan take aka turo wasu almajirai, ya nuna ya ce mana waɗanda ya nema mana ne waɗanda za su riƙa yi mana cefane da sauransu. Ya bai wa inna kuɗi kamar yadda ya saba, ya sa kai ya fice sai an jima. Ni da inna muka yi jugum jugum, sabon gida sabon rayuwa. Lallai yaya ya cika min alƙawari na, saboda ya kawo ni birni kamar yadda kullum nake cewa ina son in shigo birni in yi karatu, kuma a kawo ni birni gurin mijina. Yau gani nan a birni, a birnin ma Sokoto, birnin Shehu, gari mai kyau kuma gida mai kyau. Na kalli inna, na kalli inna, na kalli gidan, ina tsoron in mata magana, na ga ta wani ɗaure fuska. Sai kawai na tashi na shige ɗakina, na yi ta kalle kalle, komai a tsare kuma komai tsab tsab, daidai buƙatar duk wani ɗan birni. Hotona da yaya ne da inna na gani wadda aka leƙa, mun yi kyau ba kaɗai ba, mun yi kyau ba kaɗan ba sosai. An yi babban enlargement ɗinsa an kafa a ɗakina. Mun yi kyau a hoton nan, kuma lokacin ina yarinta ta, yarinta ta a fuskata ƙarara, amma bai hana ni kyau, bai hana kyau na fitowa ba. Ƴar ƙaramar fuskata ɗas ɗas da manyan idanuwa na ɗas da su. Gaskiya na yi kyau a hoton nan. Ni da kaina na san na yi kyau. Na zauna jigum sai na fara tunanin ƙawayena na ƙauye, Fatima yarinyar Fulanin nan, yarinyar yayan Nura ce. Duk ƙauyenmu ita kaɗai ce ta zo, tamu ta zo ɗaya da ita, saboda ita ma 'yar gayu ce, iyayenta suna birni, amma kuma ita tana ƙauye abinta. Nura shine wadda tun da mahaifiyata ta samu ciki na ya ce idan mace aka haifa to an haifa mishi mata, matar shi ce. Hakan kuwa aka yi, tun da aka haife ni yake so na, tun da aka haife ni kuma yake kula da ni, ake ce mini matar Nura, matar Nura. Maman shi takan ce da ni Auta matar Auta. Tun ina da shekara 3 ya koma birni gurin yayan shi, baban Fatima kenan, ƙawata. Ban ƙara ganin shi ba har zuwa yanzu da nake da shekaru 14 a duniya, ban san shi ba. Allah sarki. Tun ina cewa a kai ni gurin mijina, har ma sai da na daina faɗa, na fara wayo na fahimci ba so na yake yi ba. Lamarin ƙauye ne kawai, gashi kuwa mahaifina ya ce bai yarda na auri wani ba idan ba shi ba. Allah sarki. Kuma kowa ya san ni matar Nura ce a wannan ƙauyen, amma Nura sam bai damu da ni ba, bai damu da harkata ba, bai damu da ni ba. Ko ƙauyen ma idan ya je gurin maman shi to baya zuwa, baya kwana, a ranar da ya je yake dawowa. Ban taɓa ganin shi ba, sai dai kawai yana yi min tsaraba tuli tuli ba kaɗan ba ni da Fatima. Da alama dai iyayen Fatima ne suke mini wannan irin sayayya, domin komai ni da ita iri ɗaya suke mana. Shi yasa ma yayana komai iri ɗaya ne ma yake mana ni da ita. Allah sarki, yaushe Fatima za mu ƙara haɗuwa? Gashi ta ce za ta bani adres ɗin in ƙawarta in na zo birni mu yi ƙawance, amma na zo tana school. Ina cikin wannan tunanin ne sai na ji kiran inna. Na tashi na je, ki zo ki haɗa mana abinci idan kin iya, ni dai kan ban iya aiki da gas cooker ba. Na ce to ai ni ma inna ban iya ba. Na ɗauki ashana na je gurin da aka nuna mini wurin wancan ice ɗin, na tattaro itace na hura wuta na mana girki, muka danna abinmu muka ci. Har lokacin fiskan inna a ɗaure take dam-dam, na rasa yadda zan yi na bata haƙuri. Bayan magariba ya dawo ya shigo da ledodi a hannunsa, ɗayan ledar kuma ya ce da shi wayoyi ne guda biyu, ya bani wayana ya haɗa mini komai da komai, har ma da sim card. Ita ma inna ya bata wayar ta nuna mini yadda ake kunnawa da kashewa da yadda dai za a yi sauran abubuwa masu amfani. Fuskan shi ba yabo ba fallasa, amma duk da haka ya ma ƙi yadda ya kalli ido na mu haɗa ido. Ya ce zan fara zuwa school, don haka zan kai ki makarantar da za ki yi karatu, sai ki ga makarantar an gama komai, dama kai ki kawai za a yi. Na ji daɗi ba kaɗan ba sosai a raina na ji zancen makaranta na, saboda har na kai JSS 3 a lokacin kuwa shiga kawai zan yi. Za mu fara kenan aka yi zancen shigowa birni. Yaya yana juyowa gun inna ya sassauta murya ya fara bata haƙuri akan abin da ya faru da safe. Inna Ta ce, "Babu komai, ni ma na sani laifin ba naka ba ne, shi kenan ya wuce." A nan ne ma na samu daman bashi haƙuri rashin ta idon da na yi masa, don ɗan uwa rabin jiki. Nan dai aka yafi juna, muka yafi juna, muka da kamar yadda muke da. Farin ciki na ya ƙaru ganin cewa yaya da innata sun daina fushi da ni, duk sun saki jiki kamar babu abin da ya faru da safe. Har ma ya ba mu labarin yadda za mu muka ba shi labarin yadda muka yi girki, ya yi ta mana dariya. Ƙarshe dai ya ce zai samo wa inna wadda za ta taya ta zama da aiki in ni na tafi makaranta. Da ƙyar dai inna ta amince da mai taya ta zama. Nan dai muka shiga kicin, ya nuna mini yadda ake amfani da komai. Muka je bayi, ya yi mini bayanin yadda za a yi nan ma da komai. Muka yi hira sosai, daga bisani ya wuce ɗakinsa, nema na bi na ɗakinta, don kawai na san ba zan iya kwana ni kaɗai a wannan makekin ɗaki ba. Na je muka fara hira da inna. A cikin hiran ne da ita take yi mini nasiha da wa'azi, ta ƙara da jan hankali na kan zafin rai irin nawa. Ta ja kunne na akan yanzu na shigo wata sabuwar rayuwa ce ta daban cikin wasu mutane na daban, komai dai na san yadda zan yi so, don haka dole ne na san yadda zan riƙa hulɗa da mutane. Kuma ta ja min kunne akan mugayen ƙawaye da kama kai, na rinƙa shishshigi akan waɗanda suka fi ƙarfi na bai kamata ba, na kama mutunci na, na sani ni cewa fa ni ba kowa ba ce kuma ba 'yar kowa ba. Ta ƙara ta ƙare, muka ɗauko, na ɗauko wayana na nuna mata iya abin da na gane, na ɗauko nata ma haka. Ni ma na hau daddannatawa, ina ƙara fahimtar abubuwan da ban fahimta ba. A hakan dai bacci ya ɗauke ni, na bar inna tana nan cike da mamaki tana kallon wayarta. Dama tun da asuba yaya ce na shirya zai wuce aiki, yana so ya kai ni school ɗinmu. Ai kuwa ko don kar a maimaita na gidan jiya, tun asuba ban koma bacci ba. Bayan mun ƙare breakfast muka ɗauki hanyar makarantar da za a kai ni. Tun daga nesa na hango haɗaɗɗun motoci suna sauke yaransu. Na san lallai cewa wannan school ɗin nan to ta mutane ne na manyan mutane ba kaɗan ba. Lallai kam, na ce a raina, yaya ya kawo ni gurin 'ya'yan masu kuɗi. Tun ba mu isa ma admin block ba, na fahimci wasu yara 'yan mata suna ta kallo na suna min dariya. A raina na ce, "Tabɗi, to ko dai sun gane cewa daga ƙauye nake ne?" Hakan kawai na yi shiru a bina, sabida ba na san ba ni da munin da za a yi mini dariya. Haka kuma ni ba na tafiya bazar-bazar kamar Zainab Khalifa. Allah sarki, kun san wace ce Zainab Khalifa? To shi kenan. Na yi shiru, ba za ku je shi a bakina ba. Na san dai ban kwafsa ba, bare a ce na kwafsa. To dai haka dai na ƙyale har muka iso admin block. Ina ta tunane-tunane. Matsalar farko da na fuskanta, rashin iya speak, wato English. Ina ta tunanin yadda zan yi. Ina gane duk abin da ake yi, amma ba na iya furtawa. Shi ma dai na kasance da ƙiƙiya ce a wannan ɓangare. Duk karatun da na yi a ƙauye, ashe babu abin da zan iya. Yaya kuwa ya ba da CA ɗina da ya karɓo a ƙauyenmu. Aka mini interview, da ƙyar na amsa, suka saka ni a JSS 3 maimakon SS1, tunda na yi JS3 a ƙauyenmu. Shi ma dai sai da yaya dage sannan suka sani a JS3 ɗin nan suka kai ni, tunda ba na iya magana da English. Admin office kuwa ya kira wana, ya kira wata yarinya ta waya, ya ce ta nuna min class ɗinmu. Ta nuna mini, na shiga na sallama da yayana ya wuce, na wuce class. Lallai sabuwar rayuwa da mutane kala-kala. Abin da ya fi bani haushi, kallo da suke mini suna dariya. Na ƙare musu kallo kaf, babu wacce ta kai ni kyau a cikinsu, bare ma har a yi wani abu su ce ni mummuna ce. Lokaci ɗaya sai na ji na tsane su dukkansu, sai na ji na tsane 'yan birni, na tsane rayuwar birni ma gaba ɗaya. Ina tsoron musu magana akan dariyar da suke mini, ina gudun su fara min turancin iskancin nan, domin na kula ba wadda yake Hausa a cikinsu. Haka na zauna na kama mutuncina, na kama kaina a cikin class ɗin nan a ƙuntace, ba daɗi a raina, har aka tashi breakfast. Sai a yanzu ne na tuna yaya na bai bani ko kwandala ba, kuma gashi ban zo da wayata ba. Haka dai na zauna, idona suka yi raurau, Kamar zan yi kuka. Ina zaune ni kaɗai, wata yarinya ta shigo. Ga dukkanin alamu yarinyar zan iya girmanta. Ta ce, "Sister, bismillah." Ni ban san me take sha ba, dan yaya bai taɓa kawo mini irin shi ba. Na yi murmushi dole, na ce, "No, na gode." Ta yi dariya, "Wallahi sai kin ci." Ta bani dariya, yanayin rigimar ta kamar Fatima ta ƙauye, kuma gashi sun yi kama da Fatima. Na ce, "A'a, ina azumi ne, aiki haƙuri. Da yake yau Monday ne, me zai hana in siyo ni ma inda zan ci?" Ta kwashe da dariya. Na ɗauka ta gane ƙaryan da na sharta mata ne. Ta kalle ni ta ce, "Ki ce dai ƙawartawa malama ce." A raina na ce, "Tabɗi, yaushe na zama ƙawarki daga haɗuwar mu minti 2 kaɗai?" Ta kalle ni ta ce, "Sunana Khadijat Muhammad, ana kirana da Sister Kadi." Amma a fili na maimaita sunan nata, Sister Kadi. Ta ce, "Of course, ko sunan babu daɗi ne?" Na yi murmushi a raina na ce, "Haba, da daɗi mana." Da fara turancin banzan nan. A'a, babu laifi, ina so in zaɓi wanda zan rinƙa kiranki da shi ne, shi yasa. Sai murmushin yaƙe ta cika bakinta da kek da yake wai sunan abin kenan. "To ke ya sunanki?" Na ce, "Sunana Nazi'a Muhammad." Ita ma ta maimaita sunan. "Ya dai kamar ba baki ji daɗin sunan ba ke ma?" Ce, "A'a, no, kamar dai na taɓa jin sunan ne a wani guri, amma kuma na manta a ina na taɓa jin sunan." Na ce, "To ni kam dai a gurin Fatima, Fatima kaɗai ita ta san sunana, kuma ni ma a wurin Fatima nake jin Sister Kadi. Nice to meet you." Na ce, "Thanks." Na kasa daurewa na ce, "Allah sarki, to yanzu kam shikenan mun zama ƙawaye. Sister Kadi, in tambaye ki mana dan Allah, me yasa tunda na zo makarantar nan suke min dariya?" Ita ma dariya ta ita ce, "Sabida abin da yasa suke miki dariya, kin saka sabon kaya babu goga a jikinsu. Kin san yanzu an waye an ci gaba, babu yadda za a yi ka saka sababbin kaya ba kai musu iron ba. Ana ganin ka za a gane, kuma sai a yi ta maka dariya. Shi yasa kika ga suna miki dariya. Amma kada ki damu, gobe idan za ki zo sai ki ƙoƙari ki iron ɗin kayan uniform ɗinki kamin ki zo." A raina na ce, da yake su 'yan birni 'yan iska ne, ba dole su ma mara iron ɗin nan dariya ba. A fili sai na yi murmushi, na kalli kayana, na tabbatar da cewa daga gani an san sababbi ne. Sai na yi fuska na basar da maganar. Muna nan har yara suka fara dawowa daga break. Malami ya shigo, aka gaida shi. A nan ne yake tambaya ta ni ba kuwa ce. Na ce eh. Sauran 'yan class sai dariya suke mini. A raina na ce, wato dai rainin wayon har da malamai ake yin sa. Tun daga wannan lokacin na yi marking ɗin wannan malami har da shi a yi wa student dariya na rainin hankali. Haka dai har aka tashi makaranta, zuciyata cike take da kunci da tsanar birni da mutanen birni. Bayan an tashi sai da na shiga tasko ba kaɗan ba, saboda kowa an zo an ɗauke shi, wasu kuma school bus ne take kai su. Ni ko ban san ma ina nake ba, bare in ce ga inda zan je, ban san kowa ba. Haka na zauna a jikin gate ɗin nan har ƙarfe 3:30, sannan yaya zo ya ɗauke ni. "Sister, ya karatun dai? Ya na ga fuskan ki babu annuri, ko school ɗin bata miki bane?" Na turo baki, "Wallahi yaya, ba school ɗin bace bata min ba, student ɗin ne ba su da kirki. Haka fa suka, haka duk inda na wuce suke ta min dariya wai ban yi iron ba." Ya kalle ni, shi ma ya kwashe da dariya. "Au, har da kai yaya? To ke sister, ai dole ne miki dariya, kin saka kaya kamar wata Ruƙayyat Aharat Tutu baby, kaya ba tsari, haba dan Allah." Ban san lokacin da na kyalkyale da dariya ba ni ma. "Wallahi yaya, ka raina ni, kuma ka raina Aharat ɗin nan, kuma dai ina ganin ta, ai ita kanta yarinyar ta yi. Haba dan Allah, kana ganin yarinya haɗaɗɗiya haka kake mata dariya, wayayya da ita, tunda ta je ƙasar waje ta yi karatu ta dawo, har ma yadda take jin yaren yarika kala kala. Ke dai ki bar wannan zancen, shirmen banza kawai take yi wai yarika kala kala.
Ni haushi take bani ma, kin san yanzu wani abokina take so. Na kyalkyale da dariya, wallahi yaya, duk da haka dai na san ta haɗu. Sharri da kake yi mata ne yayi yawa. Ya harare ni, ya harare ni, ya ce, ke fa matsalar ki kenan, yanzu sai ki je ki faɗa mata ko? To ni dai ba san ta nake yi ba sosai kuwa, sai na faɗa mata. Kana tsinar mata. To ai abokiyar wasan mu ce goggo, babu abin da za ta yi mini. Dariya ya ƙwace mini. Kullum da haka kake fakewa kana zagar mata yarinya. Da hiran Ruƙayyar Tutu baby muka iso gida. Ina abinci na? Yunwa nake ji. Yaya yayi salati, sorry sister, sam na manta ma ban baki kuɗin break ba, bare kuma kalace gashi ba mu yi ba da safe. Na yi murmushi, ban ce masa komai ba. Hasali ma da wata sista Kadi ta yi mini ta yi cewa na ina azumi. Yaya zagayo ya dafa kaina, ki haƙuri sister, Allah na manta ne sam. La, babu komai ai, ni na san mantuwa kai, idan ba mantuwa ba babu yadda za a yi ka bar ni da yunwa yunwa. Kuma ki ci abinci ki huta, an jima za mu je day to day shopping. Idan kuma kin kammala ki kira ni, kin ji ko? To babu damuwa, sai mu je. Ina ƙoƙarin tura loma a bakina na ce mishi to yaya, ya wuce. Na ci gaba da cin abinci na, ina baiwa inna ta labarin rashin kirkin 'yan makarantar mu da kuma ƙawar da na sista Kadi da kuma tsinar da yaya riƙa yi wa Zainab Khalifa a mota. Inna ita ma dariya take ta yi. Sai na haɗa yayanki aure da Zainab Khalifan nan mu ga ƙarshen tsiya. Na ƙyalƙyale da dariya, wallahi ke ma kin san inna zaki sa kawai ya ƙara tsananta ne, dama haushin da yake ji. Allah sarki Zainab, ni bana ganin abin da yaya yake cewa tana da shi, kawai dai tana da dai ɗan rawan kai ne, shine kawai. Inna ta ce ni dai babu ruwana. Na yi murmushi, muka ci abinci muna hira har na kammala. To inna, bari na je na ɗan yi bacci. Inna, ki tada ni ƙarfe 4:30. To Allah ya kai mu. Kamin 5 daga ni har yaya mun gama shiryawa, har mun shiga mota muka ɗauki hanyar day to day shopping. Gurin kuwa ya haɗu sosai, supermarket ne haɗe da restaurant da kuma komai da komai. Ya je faka, ni dai kan fiskewa kawai ne kada a gane sabon shiga ce a nan ɗin ma, amma lallai gurin nan ya burge ni matuƙa. Na sha magani na shigar da na san ƙaryar birni su nuna mini dressing. Ina nan ina tsotson minti a hankali, irin nema 'yar birnin nan ne, irin na waye, domin na kula birnin nan 'yan rainin wayo ne sosai, sai su nemi su yi maka dariya. Wannan karon kuwa na shirya na ci ubansu ba kaɗan ba. Tabɗi to suna a za a ci ubansu. Ni dai ɗan Hamza a raina na ce tabɗi, kaji Nazi'a, daga zuwa birni sai zancen cin uba. Eh, lallai kam. Mun shiga day to day, mun yi shopping ɗinmu, kayan make-up ne na ƙara kwasowa da turaruka kala-kala da kuma su chocolate da abin da dai nake buƙata. Babu abin da ya bai saya mini ba. Muna fitowa, cikin ikon Allah na haɗu da Sista Kadi sun zo sayayya, ita da wani handsome guy. A raina na ce kai, kar dai saurayinta ne, don yanayin yanda na ga yana bata kulawa, ko motsi ta yi a kan idansa. Sai kuma suka burge ni. Nazi'a, wannan shine Ammar, shi zan aura insha Allahu. Ta wani limshe ido ta kalle shi, shi kuwa wawan sai murmushi yake yi. Ta ce wannan fa ko dai shine angon namu? Tuni yaya ya ɗaure fuska. Na kalli yaya, na ga ya sha kunu, ya sha maganin. Ce no, yayana ne fa. Sai ya ɗan sosa, ta ɗan sosa kai irin na jin kunyan nan, sai ta gaida yaya. Na ga yaya amsa. Ita ce wata ta yi mini mutunci a makaranta. Suka gaisa da yaya, ya ɗan saki ransa, muka ɗan keɓe da ita. Ke mutumiyar, ai kuwa na ɗauka wannan kamun ne da kika yi, domin gayan ya haɗu wallahi. Lallai kam kina tare da Ammar ɗinki kina kallon wani. Ta yi dariya. Aiki an gaya miki yanzu ana tsayawa guri ɗaya ne? Ina, ai ba sai yiwu ba. Na ga saurayinki ya fi min Ammar na kyau, ashe yayanki ne. To Shikenan, mu tafi dai kawai. Kuma ta ce, kai, Ammar ɗina ba fa karkar yake. In ce, to wannan yarinya da saurin sabo take. Muka ɗan yi taɗi, muka sha ice cream tare, daga nan kuma muka yi sallama muka wuce muka dawo gida cike da farin ciki. Kwanaki suna ta shuɗewa, suna zuwa su rikide su ba da watanni, yayin da watanni suke haurawa su juya su ja gaba su ba da shekara. Ni da Sista Kadi mun zama ɗaya. Mun zama ƙawayen juna fiye da tunanin mutum, don kuwa komai tana yi min kama da Fatima na ne. Mun zama abin da muka zama a school ɗin nan, amma na fita zama a school ɗin, na fita wayo. Duk wani neman magana ni nake tura ta ta je ta yi mana neman magana, amma ita ba ta ganewa kuma ba ta gane ba. Idan aka zo fiske a mata bulalarta, ko da ta ce ni na tura ta, babu wadda yake yadda da ni na tura ta, saboda kowa yana mini kallon waliyya, dan babu mai min ganin ina magana. Ko da murmushi nake yi ba na yi a wajen wuri sai dai ni da ita. Duk shakuwar nan tamu ni da Nihal kusan shekara 2, amma tun da nake sau ɗaya na taɓa zuwa gidansu, saboda yaya baya bari na fita, hatta ƙawaye ma baya bari na yi ƙawaye barkatai, bare zancen samari. Wata rana da kanta ta roƙi yaya akan ya bar ni na je gidansu. Hakan kuwa aka yi, yaya ya bar ni, amma ba zai kai ni ba, sai dai in shiga motar kasuwa, saboda yaya yana da aiki sosai a ofis. Ban damu ba because ina son in fita. Na shirya tsaf, na musu tsaraba, na nemi motar da za ta kai ni unguwarsu. Sai da na fito ne na fuskanci lallai garin akwai hadari sosai. Na samu mota na shiga sai unguwarsu Nihal, ƙofar Reni, Rimi, amin. Unguwarsu Sista Kadi kenan fa a ƙofar Rimi. Ina iso ƙofar Rini, ƙofar Rini, amin. Ina isowa unguwar, hadiri ya fara tasowa gadan-gadan tare da iska. Duk wanda ya san hadarin Sokoto ya san yadda yake da iska mai haɗe da ƙasa a ciki. Idona kuwa ya cika da ƙasa ne, har ma bana ganin gabana sosai. Unguwar babu kowa, ta yi shiru, sai ƙaran itace da shuke-shuke kake ji. Kowa ya shige gidansa, iska ake yi, bana ganin gabana. Kamun na ankara kawai sai na ganni cikin wani ƙaton ramin kwata tsundum. Subhanallahi. Na fara swimming, wato iyo na fara a cikin kwata mai uban wari. Ga kaina da ya wani buguwa a jikin garu. Ruwan sama aka fara yin shi kuma da ƙarfi. Na tabbatar da idan ruwan nan ya ci gaba da sauka a haka ya ci ƙarfi na, to fa wucewa zai yi da ni. Na tabbatar fa mutuwa zan yi, kuma mutuwata ta zo. Da ƙyar Allah ya taimake ni na fito daga cikin kwatan nan. Ruwa ake yi kamar da bakin ƙwarya. Na fito, amma na baro jakata a cikin kwatan nan, kuma gashi ita ce komai. Idan na iso kofan gidansu na kira ta, dan ban gane kwatancin da ta yi mini ba. Allah sarki. Gashi kuma wayan tana cikin jakata, kuma na bar ta cikin kwatan nan. Sai ƙaƙa. Ga ciwon kai da buguwar da na yin nan, na san ba za ta min daɗi ba. Hakan nan na tsaya dame-dame da kwata. Na rasa yadda zan yi. Na san ko na samu mota ma ba ni da ko ƙwandala. Haka na je bakin wani jikin gate na raɓe na wani gida. Ina tsaye sai ga wata mata ta zo wucewa. Ta zo, sai da suka iso suka kula da ni, suka tsaya suka kwashe da dariya. Na ɗago na kalle su, ban ce komai ba. Ba ni da bakin da zan yi musu tsiya. Suka yi hon aka buɗe musu suka shiga gidan nan. A raina na ce dole ne na bar gurin nan, domin daga gani 'yan gidan nan da alama ba su da kirki, daga gani 'yan iska ne. Na duba gabas da yamma, babu mafaka sai a nan kawai. Na haƙura har aka ƙare ruwan nan. Kunyan duniya ta ishe ni, jikina duk kwata, ga ciwon kai da ya tsananta a gare ni. Har kasa tsayuwa nake yi, na tsuguna a wurin nan saboda ciwon kai da nake ji. Ruwan nan kuwa ya mini duka, jikina sai barin sanyi yake yi. Sai da na yanke shawaran bari kawai in daure in shiga ruwan nan ya wanke min kwatar da take jikina, maybe zan samu abin hawa. Na miƙe kenan kawai sai na ji jiri ya kwashe ni, na faɗi a gurin sumammiya. Ban san inda kaina yake ba. Kaina ya ƙara buguwa a jikin gate ɗin nan, ji kake wani irin gwal. Mai gadi ya fito ya ganni, a hakan ya shiga ya kira matarsa, suka ɗauke ni suka shigar da ni ciki. Shi da matarsa suka taimaka mini har na farfaɗo na dawo hayyacina, amma ba na gane komai kuma ban san inda nake ba. Matar ta cire kayan da ke jikina wadda kwata ya ɓata, ta ɗaure min jikina, ta ɗaure min, ta sa min wasu tsummo karanta, ta bani paracetamol da Panadol na kora. Bayan kamanni awa kimanin awa 2 na fara farfadowa, na gane inda nake. Suka tambaye ni sunana da komai, na yi musu bayani. Suna mini magana, na jiyo muryar sista da wani namiji a waje. Na ji tana ce, "Uncle, wallahi tun kamin a fara ruwa ta ce min ta fito gida, kuma bata san gidan nan ba. Na kira wayanta ya fi sau 1000 baya shiga. Ka taimaka don Allah uncle, kin san Allah wallahi babu inda zani, gwanda ma ki haƙura ki kama kanki, ke ma ki koma. Idan ma kika ƙara mini maganar wata anan sai na ɓaɓɓallaki." Tabbas muryar Nihal ce, kuma ni take nema. Na ce wa matar mai gadi gurin waccan yarinyar da take maganar na zo. Tana jin haka ta yi wuf ta tashi ta kwala mata kira, "Sista Kadi, Sista Kadi." Ko ta waigo ta wuce abinta. "Sista Kadi, ki zo, ga Naziya anan tana miki magana." Ai ba shiri ta waigo, ba shiri ta shigo inda nake. Take ta biyo Rabi'a, dama sunanta kenan. "Ina take Rabi? Me take yi a ɗakin ki kuma?" Da gudu ta ƙariso, tana gani na ta rungume ni, duk da warin kwatar da ke jikina bai sa ta bar ni ba, amma haka ta rungume ni tana kuka. "Kin bani wahala Nazi'a." Ta jawo hannuna muka shigo daga cikin gidansu. Da ƙyar nake iya tafiya ga sanyin da nake ji. Mun shiga gidan kenan, ba mu kai falo ba na ji murya daga baya, "Ke, ke, ina kika samu wannan almajira?" Sista Kadi ko waigowa ba ta yi ba ma bare ta bashi amsa. Ya ci gaba da magana, "Ba da ke nake magana ba ne, wallahi idan na zo gurin nan zan ɓaɓɓalla ku." "Haba uncle, ba girman ka bane wannan, wani irin walakanci ne wannan kake mini ne? Da talaka da mai kuɗi fa duk na Allah ne, duk shi ya yi su, kuma ai wannan nazi'a na ne, nazi'a ɗin na ce. Ke ce nazi'an taki? Dama nazi'an taki almajira ce, amma kuma akwai diri da yake duk kayan nan sun ɗame min jikina, shape ɗina duk ya fito." Na juyo na kalle shi, fitsara ta ta motsa, na kalle shi tun daga sama har ƙasa, na zubar wani uban tsaki. Sista Kadi ta kalle ni, "Haba Nazi'a, ƙanin abba na ne fa." Na fiske, "Ko ƙanin abbanki ne? Na san bai san darajar mutane ba. Kuma meye ma? Ai ko ma meye uncle ɗina ne." Kamin ta rufe baki na ji saukar mari a fiskata. Ina waigawa na ga shi ya mare ni, ni ma na kwashe shi da wawan mari. Sai da na masa lafiyayyun marika guda biyu. Juyowa da zan yi, Naziya ita ma ta kawo mini mari. Ciwon kaina ya ƙaru, na buɗe idona na gan shi a tsaye. Ce tabɗi kut, wallahi idan na bar wannan gaya ya gama da ni, ba zai yiwu ba. Na sake juyawa ni ma na sa hannu na kwashe shi da mari guda biyu lafiyayyu. Mamaki ya kama Sista Kadi, ta ga yadda na mare ƙanin mahaifinta wadda yake ji da ita, kuma a gabanta a gidansu. Lallai kuwa ko da uncle ne bai da gaskiya, dole ta nuna wa Nazi'a kuskurenta domin gaba. Sista Kadi ta kalli Nazi'a ta ce, "Dama ke ‘yar akuya ce wacce bata san darajar na gaba da ita ba? Wallahi da na san ke butulu ce, da ba zan taɓa ƙawance da ke ba. ‘Yar ƙauye irin ki wawuya." Mamakin duniya ya cika ni, ya cika Nazi'a, ya cika ta. Dama haka Sista Kadi take, mara mutunci. To ba ƙyale ta zan yi ba, wata zuciya ne ta ce ki ƙyale ta, gidansu kika zo. Sista Kadi sai masifa take yi, inda take shiga ba nan take fita ba. Zuciya ta rufe Nazi'a. Uncle yayi sokoko, ya rasa ma me zai yi ma Nazi'a, me zai mata. Lallai kam. Ni kuwa ga mugun jirin da yake ɗiba na, ga kaina da yake min ciwo ba kaɗan ba, ga sanyi da nake ji, ga yunwa. Na duƙunƙule hannuna na kai wa Sista Kadi wani mugun naushi a bakinta.
Nan take kuwa ya same ta, sai jini ya wanko bakinta. Uncle yana tsaye riƙe da kumatu inda ya sha marika, yana daɗa kallon wai almajira ce za ta mishi wannan irin wulaƙancin. Ya ci gaba da saƙa irin abin da zai mata, kuma ya ma rasa wanne wulaƙanci zai yi wa danginta. Kai, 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 lallai kam akwai ta. Ban ankara ba ina juyowa ko ya hamɓare ni ya wurgar da ni gefe. Ina miƙewa na kama hanyar da na shigo muka shigo, na samu na fita daga gidan, na ɗauki hanyar titi kamar wata mahaukaciya. Ga warin kwata da ke jikina, na shiga layin kamar 'yar maye. Gashi ba ni da ko kwandala bare na shiga tasi. Ina tsaye idona suka fara rufewa, na je ƙarar mota a gabana, sai ji kawai na yana ji na ya ce ina zuwa. Na faɗa mishi unguwarmu. Tuni ya buɗe mini na shiga. Taɓi, ashe kai ne mijina. Littafin Hauwa'u Muhammad Jabo ta rubuto muku shi, ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi tare da taimakon aminiya ta gari Nana Khadija, ‘yar Fulanin asali, ‘yar mutan Bulunkutu, Maiduguri. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Su ma na yi mutuwa na yi, ni dai ban sani ba, Allah masani. Sai farkawa kawai na yi na ganni a wani makekin gado, an saka mini ƙarin ruwa. Buɗe idona na yi na kalli ko ina, na jujjuya, ban san ina nake ba. Na yi ƙoƙarin tashi amma na kasa, kaina yana wani juyi. Dubawa na yi na ga ko ina, ashe ruwa ne aka yi min ƙari. Iya tunanina ban gane ina ne nan ba, gidan su Sista Kadi nan ke gidan, tun daga can na fito. Maybe faɗuwa ne aka maida ni gidan. Kawai sai na ɗaure fuskata, don kuwa ba na son ganin su, ba na son taimakon su, ba na son duk wani abu da ya shafe su. Ina nan a kwance sai ga wani saurayi a gefe na ya shigo, fari da shi. Ina ganin sa na fara surutai, me yasa kuka maida ni gidanku? Me ya dame ku da lafiyata da ciwona? Ku maida ni gidanmu, ba na son ganin ku ko kaɗan. Haka ne ta surutai ina ƙoƙarin cire drip ɗin da aka ƙara mini, sai kawai na ji ya riƙe hannuna. Na ɗago ido na kalle shi, na buɗe idona na kalle shi sosai. Bai ce min komai ba, sai ma bina da ido da yayi. Ina bala'i na, na so in ci gaba da yi, sai kuma na fasa saboda kaina yayi nauyi. Sai ihun da na yi, na mai da kaina ƙasa, na rufe idona. Bacci mai nauyi ya ƙara ɗauka na, ban farka ba sai tsakiyar dare. Abin mamaki, wannan gajeren ƙaton mutum da na gani ɗazun nan shine dai na gani a kwance gefe na yana sharan baccinsa abinsa. Da yake ƙaton gado ne sosai, kusan gadon ya cika ɗakin har ya sa ko gurin sallah babu. Na tashi ina dube-dube, ga dukkan alamu nan ɗakin maza ne, amma Sista Kadi ta cuce ni, maimakon ta kai ni ɗakinta sai ta ajiye ni a nan. Shine za ta kawo ni ɗakin uncle ɗinta. Wallahi ni da ita har abada, ta zubar mini da mutunci. Yanzu idan yaya da inna suka ji na kwana ɗaki ɗaya da wani ƙato, me za su kalle ni? Na ƙare tunani na dai da bala'i na cikin zuciyata. Na yi niyyar in tayar da shi ya kai ni gida, amma sai na fasa. Na ɗago kaina na hango ƙofa biyu, na je na kalli ƙofar, na murɗa ɗayan, na ji ta gam a kulle. Na murɗa na gefenta sai na ji ta buɗu. Na leƙa na ga ashe toilet ne. A nan ne na yi wanka. Ba ni da tufafin sakawa, gwanda na haƙura na yi fitsari. Na yi fitsari kawai na fito. A raina duk a ɓace yake. Ina dubawa na ga leda na Day to Day Shopping Plaza, kuma ledar na kaya ce. Sai na buɗe, ina dubawa sai na ga tufafi ne da brush da duk wani abin buƙatar mace, har da fan da komai da komai. Ko Sista Kadi ne ta ka don ubanta ta ce mishi bana sallah, oho, har ma da oho mata. Na ɗauki ledar na shiga bayi, na kulle kaina, na yi wanka. Da yake komai kaina a ɗaure yake, amma sai da gashi na yi abin nan an yi sama-sama da shi. Hakan ne bani damar wanke gashi na tsaf. Na yi wanka kamar ban taɓa wanka ba. Ga ruwan da zafi sosai, duk sanyi da kasalar da suke jikina na ji sun ragu mini. Na yi brush, amma yunwan da ta addabe ni ne ya sa na saka kaya tough Da jeans na fito kamar ba ne ba, amma zuciyata cike da haushin su Sista Kadi. Ina fitowa na ji ana kiran sallah, na tuna inna ta ce kada in kai magariba. Allah sarki. Lallai kam. Na je na tada wannan gajeren mutumin yana mutsuke ido. Malam, malam, ka tashi ka kai ni gida, ka kira Sista Kadi a kai ni gidanmu, ko kuma ka buɗe min ƙofa in je gida. Na faɗi haka cike da gadara. Wani kallon yaƙe mutumin nan ya mini, kallon bai san alƙiblar magana ta inda ta dosa ba. Kallon me kake mini ne, me kake nufi? Shi ma kallon da yake mini alamun tambayar me kike nufi. Ya tashi zaune, amma ai zaki bari gari ya waye tukunna sannan sai a kai ki gida ko? Gari ya waye kuma wani garin ne zai waye? Ya salam, ya ce baki ji ne ana kiran sallar asuba? Da asuba, asuba fa kace, ba magariba ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka ya subuce mini ba tare da na sani ba. Me yasa Sista Kadi ta mini haka? Me yasa za ta bari har in kwana a gidansu kuma ta ajiye ni a ɗakin uncle ɗinta? Lallai Khadija ba ƙawar kirki ba ce. Wannan duk a raina nake tunani. Na ɗago na kalli mutumin nan, na rasa irin rashin kunyan da zan sirfa masa. Kawai na ce, "Uncle, to Sista Kadi ta gaya wa inna da yayana zan kwana a gidansu ne saboda inna ta ce kada in kai magariba, gashi kuma har gari ya waye." Yayi kasake yana kallo na. "Kai magana mana, uncle." Ya ji daɗin sunan da ta kira shi da shi har ransa, amma sai yana maimaitawa a fili, "Uncle." Amma kuma shi shin wace ce Sista Kadi wadda take faɗa haka ne? Lallai idan ya gaya mata bai san Sista Kadi ba, wannan ruɗaɗɗiyar yarinyar za ta tayar mishi da hankali fiye da na yanzu. Amma zai lallaɓa ta har gari ya waye, sai ya mata bayanin komai. Da sanyin murya ya ce, "Ki zauna, zan yi miki bayanin, kin ji ko Sista Kadi?" Da jajayen ido na ɗago na kalle shi, jin ya faɗi sunan da yake kirana da shi na Sista Kadi, sai na samu kaina ina mai bin umarninsa. Na zauna cikin girmamawa. Ina ta nazari dai, na yi shiru, na zauna zuwa wayewan gari. Haka na zauna ina ta tunani, na ɗaga kai alamar shi kenan ba komai. Na yi jigum can na tuna ban yi sallar azahar ba bare magariba, ga shi har an kira asuba. Na miƙe na je na ɗauro alwala, na zo na yi sallolin da ake bi na bashin su. Bayan na kammala ne na yi sallar asuba, na yi addu'a Allah ya fitar da ni daga wannan ƙangi da Sista Kadi ta jefa ni, Allah ya tsare ni daga sharrin uncle ɗinta. A nan ne a zaune bacci ya awon gaba da ni, ban farka ba sai wurin ƙarfe 9 na safe. Ina farka na duba, babu shi, babu labarin shi. Na tashi na murɗa ƙofan, na ji ta a kulle gam, ga bifi a nan ya haɗa mini na an ajiye mini. Wasu zafafan hawaye suka gangaro kumatuna. Lallai Sista Kadi ta cika yar iska, wato haka za ta mini ko? Babu wata mafita illa in danne in ci abincin nan kawai in bar wa Allah ko kuma in mutu. Na zauna na ci, ciki na ya nauyi. A ɓangaren iyayen Nazi'a kuwa, tunda suka ga an kira magariba bata dawo ba, an kira wayar Nazi'a tana ta ringin ba a ɗauka. Suka yi ta kira, suka kufula iya kufula kai har wayan ma ta daina shiga. Inna ta ɗauki alwashin idan ta dawo za ta gane kuranta. Shiru shiru Nazi'a har ƙarfe 10 bata dawo ba. Hankalin inna ya fara tashi, ta ɗauki waya za ta kira kenan ya Hafiz ya shigo. "Ka san fa har yanzu Nazi'a bata da ba?" "Haba, Nazi'a bata da ba, Allah kuwa? Kuma na yi ta kiranta ban same ta ba." "To baki kira ƙawar ta ba ne?" "Eh, ban kira ta ba." "To bari in kira ta." Sai da ya kira sau uku, a na huɗu aka ɗaga, bata yi magana ba. Shi ya fara sallama, aka amsa mishi sama sama. "Yanzu ina take?" Yanzu inna take gaya mini wai har yanzu Nazi'a bata dawo gida ba, kuma ta ce min gidanku za ta je kamar yadda kika roƙe ni na amince ta tafi. Ta ce Nazi'a kuma ai bata zo nan gidan ba. Me kike nufi? Nazi'a bata zo ba? Tun da safe ta fito fa ta ce za ta zo gidanku kamar yadda kika buƙaci hakan. Inna ta zo, inna ta barta ta zo. Ai kuwa to ba ta nan, bata zo ba. Sai ku kira wayar ta ku ji ina ‘yarku take. Bai ma ƙarisa ba ya katse wayar. Bata ma saurari abin da zai ce mata ba ita ma. Ya juyo wajen inna yana mata bayanin Khadija ta faɗa Gashi bata je ba. Hankalinsu ya mugun tashi, suka fita suka fara cigiyar ta unguwa unguwa har Ƙofar Rini, unguwar su Sista Kadi. Ina, sai da aka je neman ta ba a same ta ba. An yi duk cigiyan da za a yi, ba labarinta. Gashi dare yayi, haka suka kwana zaune, ga wayanta na ringing amma ba a ɗauka. Guraren asuba ma sai wayan ta daina ringing. Hankalinsu ya ƙara tashi tun da asuba ya koma ya je police station, ya sa aka kai hotonta, aka yi ta cigiyanta, aka kai gidan TV da gidan rediyo, wurin jaridu, duk aka baza ana neman ta, amma har wurin 12 na rana babu labarinta, babu wadda ya ce ya ganta. Tana zaune tana ta tunanin yadda za ta yi. Tana ji tana gani aka murɗa ƙofar. Tuni ta miƙe, shigowarsa yana kunno kai kuwa ɗakin da sallamarsa da murmushin, "Sista, sista, har kin sauka, har kin tashi ne?" Wani saukar mari da ya ji a fuskan shi ne ya mugun gigita shi. "Kai mahaukacin ina ne da zaka kawo ni gidan maza, ɗakin maza ka ajiye ni? Idan ita Sista Khadija yar iska ce, to ni ba yar iska ba ce, kuma ka gaggauta mai da ni gidanmu." Ya ɗago da sauri ya kalle ta, ya ɗaga hannu zai mare ta, ko me ya tuna ne sai kawai ya sauke ya fasa, ya dunkule hannunsa rai a ɓace. Yayin da ni ma na dunkule hannu na rai a ɓace, ina masa wani kallo, yana min wani kallo. Ya wurga da ledan da ya shigo da shi gefe abin shi, ya fita ja kofan. Sai kuma ta fara da na sanin hukuncin da ta yi mishi, ta fara Allah wadai da zuciyarta da kuma rashin kunya irin tata. Me yasa ta mishi haka? Lallai bata kyauta ba. Gashi ya tafi ya barta. Jiya ma ta mare shi, yau ma ta mare shi. Ita kuwa haka za ta kare kenan da dukan maza? Lallai kam. Keke da keke, idonta babu kunya, babu alamun tsoro, ta miƙe ta jawo ledar ran abinci ne a take away guda biyu, komai dai guda biyu, da alama nashi ne da nata, da drinks duk iri ɗaya guda biyu da ice cream a ciki. Ta buɗe ta sa abinci a gaba, amma sai ta kasa ci. Ta yi tagumi, ta tashi ta yi sallan azahar. Tana nan a zaune har la'asar, ta ga cikinta ya fara ihu, ta jawo abincin nan ta ci ta ƙoshi. A haka bacci ya yi awon gaba da ita ba tare da ta ankara ba, bata ba shi labarinsa ba. Wurin ƙarfe 12 ta ɗauko abincin ɗazun nan wadda ya rage ta cinye. Shiru-shiru har bacci ya ɗauke ta, bata farka ba sai wurin ƙarfe 5. Babu shi, babu labarinsa, kuma ya sake ajiye mata ledar abinci. Haka wasa-wasa dai sai da Nazi'a ta yi kwana 4 a wannan gida bata ƙara ganin mutumin nan ba, bata ƙara sa shi a ido ba. Kamar wani aljani, sai ta yi bacci yake kawo mata abinci ya ajiye, yana ajiye mata kuma zai fita. Abin yana ɗaure mata kai. Yau ta ɗauki alwashin ba za ta yi bacci ba. Har kusan magariba ba a kawo mata abinci ba. Da ta gaji da jira ne ta ɗan gyangyaɗa, bacci ya tashe ta. Tana nan bacci ya fara ɗaukanta har ya fice ya kawo abinci, ya fice abinci, yana ajiyewa fice abin shi. Tunani kala kala take yi. Ta fara tunanin ko ta daina cin abincin ne. Wata zuciya ta ce, "Ki daina cin abincin mana, ai kuwa mutuwa zaki, ki je da nauyin ki ma gara ki ci kawai." Duk ta yi wani irin tunani, ta rasa me za ta yi. Duk ta bi ta rame, ita bata rame ba ko kaɗan, don kuwa ba ta wasa da cin abinci, sai dai kawai alamar tashin hankali a tare da ita. Iyaye kuwa an yi sanarwa har an gaji, an ba da labarin ta babu labari. An je gun malamai suna ta addu'a amma shiru. An sauke Alƙur'ani Allah ya bayyana ta, shiru. Sista Kadi kuwa bata ma san cewa har yanzu ba a ga Nazi'a ba. Hankalinta kwance, tana nan tana al'amuranta. Ko a sukul da zaran an ɗauko zancenta sai ta bar gurin, ba ta son ji, bata san ba ta son jin zancen, balle kuma a yi wani abu. Su kuma sauran sun ɗauka haushin rashin ƙawanta ne yasa hakan yasa ma ba ta zama cikin mutane, musamman ma da ake cewa garin zuwa gidansu ta ɓata. Yau dai za ta ɗan yi ba za ta yi bacci ba, za ta ga wannan aljanin da yake ajiye mata abinci. Baccin ƙarya na yi, ya ɗauka na yi bacci ne. Ko minti 3 ba a yi ba na ji ana buɗe min ƙofa. Bayan ya buɗe sai kuma ya tsaya. Kamar bayan minti 1 sai aka turo ƙofa. Ina jin yana turo ƙofar na yi zubur na miƙe. Dama akan darduma na yi baccin ƙarya a gefe.
Ina ji yana shigowa na miƙe ce, "Don Allah uncle, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da abin da na maka, don Allah ka kai ni gidanmu." A ran shi ya ce, "Dama ba ta yi bacci ba." Ya tsaya a bakin ƙofa ya toge, "Ina tsoron in shigo ki mare ni ne ko kuma ki dake ni, domin na kula baki da lafiya." Na ji zafin maganar, amma sai na shanye. Ya ci gaba da magana, "Idan haukan taki ba za ta motsa ba sai na shigo kut. Dan na mare shi zai ce mini mahaukaciya." Na ɗago na kalle shi, na mishi kallon raini, "Har da baƙar magana ma za ka yaɓa mini?" Kawai na sunkuyar da kai, "Ka yi haƙuri uncle." Ya shigo ɗakin ya zauna ya kalle ta, ashe maganan da yake yi mata ashe ganin da yake yi mata ma a kyamara ba haka ba ne, duk ta firgice. A kyamara kuwa yana ganin ta kamar lafiya ƙalau. Yana zama ta fara jero mai tambaya, "Me yasa ka ajiye ni a nan? Me kake so in maka? Baka tsoron Allah ne? Kai ba musulmi ba ne? Baka tunanin halin da iyayena za su shiga? Me yasa za ka yi min haka?" "It's okay, it's okay." Ya katse ta da ɗaga mata hannu, kansa na kallon gefe. Ta ɗago ta kalle shi, ce, "To ki nutsu ki ji me zan gaya miki a yanzu. Na farko, idan na fara magana kada ki kuskura ki yi magana sai na ƙare. Kina ji na?" "Eh, na ji." Ya juyo ya kalle ta, tausayinta ya kama shi yadda ta bashi amsa ya kama shi. Lokaci ɗaya santa da sha'awar kusantar ta ya kama shi, ya haɗiye yawun dole. Gashi ta wani mishi kyau, ta sa wasu matsatsun tufafi a jikinta na taf ne da kuma wando. Ya yi saurin kawar da kansa, sai ya miƙe tsaye. Idan ya kusance ta bai mata adalci ba, domin ko ya yi niyyar keta mata mutunci ladan marin da ta yi mishi, amma kuma tausayinta ya rinjaye shi. Ya miƙe ce, "An jima zan miki bayani." Za ta yi magana. "Na ce miki kar ki wani magana." Ta tuna ya ce kada ta yi magana. Ta kalle shi, ta ga idonsa, ta ga yadda ya kaɗa ya ja, sai ta ji tsoro. Yana fita mamaki ya kama ta yadda lokaci ɗaya ya sauya. Ta ci abinci, ta yi sallah, tana nan zaune sai gashi nan ya shigo. Abin mamaki, bai kalli inda take ba, ya zauna ya juya mata baya. Har yanzu fa muna nan a littafin Ashe Kai Ne Mijina, littafin Hauwa'u Jabo. Ya juya mata baya ya fara da cewa, "Ranar Asabar na dawo daga kasuwa, sai na ga kamar kina neman tasi, sai na tsaya na rage miki hanya don unguwan nan ba a samun tasi. Abin da ya bani mamaki, yadda idon ki ya rufe kika kasa bambance motana da motan tasi, don ni ba ɗan tasi ba ne. Har kina gaya min adres ɗinki. Ba wai na gane ba ne, na yi niyyar idan na je unguwan naku sai ki nuna mini gurin in sauke ki. Bayan mun isa unguwarku sai na miki magana, na ce mun iso unguwan, sai na ji shiru. Na yi ta magana na ji shiru, na ɗauka ƙyale ni kika yi. Na yi magana har na gaji da magana, sai na juyo da kan motana na wuce gidana, na kai saƙon baba. Dama babana ne ya aike ni. Muna kan hanyar gidana ne. Bayan na iso gidana da ke, sai na ƙara miki magana, shiru, baki motsa ba, baki amsa ba. Na taɓa ki na ji baki numfashi, hankali na ya tashi matuƙa, na ji tsoro. Tsoro da fargaba suka kama ni kada ki mutu min a mota, idan kika mutu yaya zan yi da ke? Na rasa yadda zan yi, a haka na ɗauke ki sai na taho da ke gidana, na kawo ki ɗakina ba tare da wani ya ganki ba. Dama ni doctor ne, na yi miki treatment, na ƙara miki ruwa, na gano matsalarki zuwa lokacin da kika farka, kika fara zargina har da zagi. To kin ji a taƙaice yadda aka yi na tsamo ki. Ni ba ni da alaƙa da wata Sista Kadi da kike bayani, asali ma ko sunan ban taɓa ji ba. Kuma zan gaya miki gaskiya, magana ta gaskiya, son ki nake yi." Ta ji wani irin dam dam a ƙirjinta, a ranta ta ce, "Idan dai zaka kai ni gida, mai sauƙi ne." Ya ƙara yi mata bayanin halin da ya samu kanshi ɗazu na ganinta da ya yi, ya kuma nuna mata kyamaran da yake ganinta idan zai kawo mata abinci, saboda baya son ganinta. Tun ranar da ta mare shi kuma ya yi alkawarin horata har na kwana 7, ya ma yi nufin keta mata mutunci, Allah ne kawai ya kare ta, sai kuma ya taimake ta. Nan ita ma ta bashi haƙuri na rashin kunyar da ta mai da taimakon da ya mata.
Ta kuma haɗa mai da labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ya yi mamakin irin zuciyanta da kuma yadda take iya dukan namiji. Ya ga marin da ta yi wa uncle ɗin Sista Kadi har marika biyu, shi ya janyo mata haka. Daɗewar da ta yi a nan kuma sanadin marin da ta mishi ne yanzu shi ne ya sa har ya ta daɗe a nan gurin, shi ya kai da hakan. To ki shirya, zan kai ki gurin inna. Wani sanyi na ji a raina, na yi tsalle da ihu ina dariyar murna. Ni ma kaina ɗan Hamza na matsu ga yadda za ta kaya a gaba. Ta ce a shirye nake ai. Ya juyo ya kalle ni, karo na farko da ya kalle ni tun da ya shigo ɗakin kenan. Ki cire min tufafina yanzun nan zan cire, shine kike cewa kin shirya? Murmushin da ta yi ne ya ƙara ɗaga mishi hankali, ya sa kai. Idan kin shirya ina waje, ki fito mu je. Yana fita na cire mishi kayan shi, na mai da wanda ya sayo mini, sun yi daidai da ni, duk da dai sun yi datti amma su na saka. Haka na fito na same shi. Abin mamaki, gidan da yake nake ciki ashe katon gida ne, katon gaske, kuma part part ne daban, ga mutane a ciki suna ta kai kawo. A raina na ce da na sani da na rinka dukan kofan nan ina ihu, ai da za a jiyo ni a buɗe mini, da yanzu na tsufa a gida. Muna isowa unguwarmu da misalin ƙarfe 9 na yamma. Na rangaɗa sallama, inna tana gani na ta fara salati, sai kawai ta fashe da kuka. Ni ma na fashe da kuka, tana kuka ina kuka, tana kuka. Yaya ko minti 5 ba a yi ba don misa waya ya iso. Yana zuwa na je na rungume yayana ina kuka. A raina na ce ni ban rame ba, su sun rame, duk sun rame sun fige. Sai suka ƙara bani tausayi. Nan ne fa na fa suka fara tambaya na ya akai. Na koro musu bayani daga farko har ƙarshe, suka tausaya mini kuma mamaki ya kama su, suka gaya min rashin mutuncin da Sista Khadija ta musu. A nan dai wadda ya kawo ni shi ma ya musu bayanin shi, sai dai ya yi ƙarya sabida ce musu yayi sai jiya da daddare na farfaɗo, kuma ya ce tsoro ya ji ganin lalacewar ƙasa, kada ya kai ni gurin 'yan sanda ya janyo wa kanshi wani abin daban. To haka dai aka yi ta jajanta wa juna, aka yi waya ƙauye aka sanar musu an ganni. Iyayen Nura suka ji daɗi sosai. Inna ta ce gobe sai a yi sadaka. Hakan kuwa aka yi, aka mayar da ni gida. Yaya sai kallo na ke kamar wata baƙuwa. Na tashi na je na haye shi ina dariya, sai na ga Uncle Habib ya ɗaure fuska, na rasa dalili. Nan da aka yi hira sosai, inna ta ba da labarin yadda yaya ya yi, shi ma yana ba da labarin yadda ta yi. Nan dai kamar zan yi mai dariya har na gule, ni ma kaina ɗan Hamza sai na dara. Na dara ba kaɗan ba, yayin da Aminiya ta gari ma na ga an dara. Nan dai muka ci muka ƙoshi muka yi gefe. Yaya ce to sai na warware zan koma makaranta. Uncle Habib dai sai ya ƙara gaba abin shi, ya karɓi namban yaya da na inna, ya siyo min sabuwar waya da sabuwar sim, gashi nan sabuwa kal. Nan dai sabon tattali da kulawa wajen inna da yaya da kuma ya Habib ba a magana. Kusan kullum sai Uncle Habib ya zo gidanmu, har ma shakuwa ya shiga tsakaninsa da inna, ya zama na tamkar ɗan gida. Tunda inna ta fahimci sona yake yi, kamin ya buɗi baki ya furta take bashi labarin Nura, kuma tana gaya mishi lallai wasiyar mahaifina ne na auri Nura. Bai ji daɗi ba a ran shi, hakan ya shiru, kuma bai sa mun daina zumunci ba duk da haka, amma ya rasa wani farin cikinsa. ‘Yan gidanmu sun san mu suna ma zumunci sosai, har zumunci muke yi da mutanen gidansu. Sai da na yi wata 2 cur a gida sannan aka fara maganan komawa ta makaranta. Ya Habib ya ce a canza mini school kawai shine abin da za a yi. Hakan kuwa aka canza mini school. Ban ƙara jin labarin Sista Kadi ba. Ranan mun je bikin auren ƙanwan Uncle Habib, ni da inna. Muna dawowa a hanya mota ta ta yi ta lalace. Na kunna na kunna ta ki tashi. Sannan muna nan a tsaye sai ga wasu gayu sun wuce. Sai inna ta musu hannu, har sun wuce sai suka dawo. Da yake ina cikin mota ne, ki fito ga wasu 'yan samari nan na tsayar da su, ba jin magana ta za su yi ba. Na fito, suna zuwa suka fito daga mota, sai ɗayan gayan ya ce kai, kamar ka san matar kuma ka ce tsohuwa ce. Eh wallahi fa.
Ka san yau tun safe nake ta jin faɗuwar gaba yana damuna. Ƙirjina yana ta dukan uku uku. I don't know why, yanzu ma sai na ke jin yana ta ƙaruwa. Ita tsohuwa ce fa, share kawai, ashe ba tsohuwa ba ce, manyan kaya ce. Suka kwashe da dariya suna ƙoƙarin tsallakowa, amma fa daga farko tsohuwa na gani tana magana. Kamar na santa, amma na manta inda na santa. Anyhow, tunda dai mun zo mu taimaka musu kawai. Inna dama tana ganin sun dawo sai ta shige mota abinta. Abokin Din ya shiga motar yayi ɗan danne danne, sai kawai motar ta tashi. Tunda suka zo na ji jikina ya canza. Na kasa ɗago kaina na kalli gefen da nake jin ana kallo na. Mu je ko Din, ɗaya abokin ne ya faɗa, amma ina Din ya yi nisa. Na ɗago da ƙyar na kalli mai maganar. Na yi mai godiya zan zaga, ya ce idan ba damuwa ki ba mu namban ki. Murna kamar za ta kashe Din. Lallai ya yi dacen aboki da yake gane duk wata matsalar shi. Na ba shi namba ba da son raina ba, don kawai mutuncin da suka yi mana ne. Ashe kai ne mijina. Littafin Hauwa'u Muhammad Jabo. Allah sarki. Har ya juya zai tafi sai ya ga bari da ya yi magana, ya yi ta maza ya daure ya cije ya murje. Duk dai ya biya dibirbirce. Da ƙyar na ga ya iya furta kalma biyu, M Din by name, what of you please? Na kalle shi a raina na ce, wannan kamar wani gaula daga kallon mutane kuma sai ka kasa magana. Na ce to bari in faɗa mar sunan da inna ta ce babana yana kirana da shi. M Hulwa. Wow, wow, nice name. Ya yi mini wani murmushi, ban san dalilin da ya sa na ji ƙirjina wani irin buga ba da wani ras. Ni ma na maida masa da okay Hulwati, sai kin je mu. Yana murmushi yana so sakeya kamar mara gaskiya. Suka wuce, na shiga mota na tace da a ce sun ganni to ko taimakon ma ba za su yi ba. Na kyalkyale da dariya, wallahi ina akwai ki da zance akan me ba za su taimaka miki ba. To sun ga tsohuwa. Haka muka yi da inna muna ta hirar da dariya har muka iso gida. Muna isa na shiga, na ga sako ya shigo ta WhatsApp na, na duba na ga sabuwar namba, kawai sai na yi blocking ɗin namban don ba na son shirme, kuma na san ban ba wa kowa namba na ba sam. Na manta da na haɗu da wani wai shi Din, har ma na bashi namba. Sai kawai da daddare na kwanta bacci, amma ina bacci bacci ya ƙi zuwa idona, sai juyi nake. A karo na farko a tarihin rayuwata kenan da na taɓa tsayawa tunanin wani ɗa namiji a rayuwana. Sai karanto fiskan shi nake, murmushin da ya zo mini ne na kasa bacci, sai bacci ya ƙaurace mini a idanuna. Na ce tabɗi. Hakan ya sa na samu kaina da ƙara yin murmushi, na jawo filo na matse gam. Lokaci ɗaya sai na tuna an mini magana a ta WhatsApp ma, maybe ma shine. Na yi blocking ɗinsa aikuwa da sauri na cire na da na cuci kaina. Na je neman wayana, na janyo ta daga ƙasan darduma, na ga miss call takwas, na tabbatar da cewa shine ya mini saƙon nan. Na buɗe na duba namban, sai na ga the same number ne da wadda aka kira ni da ita, da wadda aka min magana a WhatsApp aka sami saƙo. Na duba sai na ga har da message. Na fara duba kamar yana jira na dama. Ya fara surutai, haba Hulwati, ya zan kira ki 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 ɗauka? Kin san yadda nake ji a raina kuwa? To fa lallai akwai cakwakiya. Daga littafin Ashe Kai Ne Mijina, littafin Hawwa'u Muhammad Jabo, tare da ni na kuɗan Hamza. Ok, to mu je zuwa. Let me call you. No, ka bar shi, let us chat. Why, my Hulwati? Because dare yayi yanzu. Okay, Hulwati. Haka dai ya ta yi mini kalaman soyayya masu kashe jiki. Duk abin da yake faɗa a kaina yana feeling, ni ma haka nake feeling ɗinsu. But ni na bar wa abin a cikina ne, don ban ga amfanin yin haka ba, tamkar na ba da kaina ne ranar farko. Sai hmm sai okay, sai hmm sai okay nake tura mishi. Bai bar ni na yi bacci ba sai ƙarfe 3 na dare. Ni kaina ban san lokacin ya yi haka ba, kuma ban ji bacci ba. Zan iya cewa na faɗa tarkon so a kan Din. Ko da Na san cewa ni matar wani ce. Abin da ya hana ni kula samari fa kenan a rayuwata, saboda na san Nuruddin aka bani. Amma wannan karon sai kawai aka samu akasi, saboda dare yayi, Din ya sace zuciyata lokaci ɗaya, dare ɗaya. So ya kama ni, wadda ni kaina ɗan Hamza na hango hakan a fuskanta. Wasa-wasa har na ƙara secondary school na, wadda ya yi daidai da cikata shekaru 18 a duniya, kuma shekarunmu 2 tare da Din a yanzu haka. Muna ta murza soyayya, amma babu wadda ya sani a gidanmu. Duk soyayyan da muke yi da shi a waya ne ko kuma in mun je shopping mu haɗu, amma ban taɓa gigin kawo shi gidanmu ba, domin na san zan ci ubana ne a gurin inna. Ya yi ƙorafi har ya gaji, amma ba ni da abin da zan ce, ba abin da ya canza, har cewa yake ba na son sa, amma hakan nake ta shanyewa. Ina ga babu wata halitta da ta taɓa son suka taɓa son junansu kamar yadda muke son juna ni da Din. Haka muka kasance, kuma a yadda na fahimta Din ɗan duniya ne na gaske, yana son rayuwar duniya, amma haɗuwa na da shi komai sai da ya sauya, ya sha bambam. Da yawa abokanansa sukan ce da ni na yi jihadin da malam ma ya kasa yin irinsa. Lallai kuwa na mai da Din mutumin kirki kamilalle, ni ma na kula da hakan, saboda Din ya daina wasu abubuwa nasa, daga tufafinsa ma na mahaukata da yake sawa. Washe gari kuwa komai ya sauya, wata suwaga da yake, wani aski duk ya daina, rashin kunya da wulaƙanta mutane duk ya janye su, ya nitsu sosai. Ni ma kaina na ji daɗin hakan. Wai inna, yau Allah ya raba ni da tashin asuba zuwa school, na girma yanzu. Inna ta yi dariya. Ina ko ya raba ki da tashin asuba, tun da aure za ki yi, dole ki rinƙa yi wa mijinki girki kamin ya je aiki. Kamar ta daka mini guduma a ƙirjina haka na fuska. Inna, ana aure babu miji ne? Ba a yi aure babu miji kan tabbas. To kin gani, ai yanzu kam sai a sami miji, sai an samu miji za a yi aure ko inna? Inna ta ce to Nuran fa? Haba inna, Nuran nan ba sona yake yi ba, damuwa da ni da ya damu da ni inna da ba haka ba, wallahi ba wani sona da yake yi. Ku ne kuke ta magana. Ki duba fa in yanzu shekaran mu 4 a garin nan, amma Nura bai taɓa neman inda muke ba, bai taɓa kirana ba, bai zo ba. Kuma kin tabbatar mini da yana nan a garin nan. Hatta ƙauyen ma fa idan ya je inna bai taɓa nema ba, baya zuwa gona. Sai ka ce mara gata, haka za ku ɗauke shi ku bashi ne kamar wani abin sadaka? Kalli fa inna, har da ɓatan da na yi a garin nan ko sau ɗaya bai miki jaje ba. Shi ma kuma bayan sati 3 sannan ya kira. Idan da ya damu da ni inna da zai zo ya duba ni, amma shiru. Ni gaskiya inna yanzu a daina wannan magana, an daina wannan ƙauyancin auren haɗi ba zai yiwu ba. Auren ƙauye, na san ko da a ce baba yana da rai wallahi ba zai bari a yi wannan auren ba. Yanzu fa ki duba in nake gani, a ce ke rufe min baki don ubanki, baki da kunya ko sai shegen iya yi da tsiya. Ni zaki nuna wa boko wayewa ta ci ubanta. Wallahi ko kin ki ko kin so sai kin aure Nura, saboda marigayi yana cikin halin mutuwa ma sai da ya jaddada mini hakan. Kada mu kuskura mu raba wannan aure da ya haɗa, matuƙar ba Nura ne ya ce baya son ki ba to sai an ɗaura. Wawuya sha sha sha. To wallahi in gaya miki, kin yi kaɗan, kin isa kisa a kalle mutumiyar banza. Ni ba mutumiyar banza ba ce. Allah sarki, mu je zuwa. Banza ba zan ƙara ba, gara ma ki rufa wa kanki asiri ya fiye miki, dan ba zan canza wannan zancen da na yin ba. Na miƙe tsaye, to ni wallahi in na bana son sa ba zan aure sa ba. An daina kan na ƙarisa tas tas. Na ji saukan marika, ina buɗe idona na dawo hayyaci na. Tuni inna ta miƙe tsaye ta ci gaba da masifa. Tunda nake ban taɓa ganin inna tana rigima rigima ba sai yau. Ashe inna ma idan ta yi fushi tana ja kamar yaya. Wato shi yasa kika ce sai kin je university ko? To babu inda zaki, boko ya ƙare. Aure za a yi miki cikin watan nan. Zan ga ƙarshen fitsara. Ta wuce ta bar ni danne da kumatuna ina kuka. Tabɗijan. Ni fa a tunanina mutuwa ce kawai za ta iya raba ni da Din, domin nema. Amma gashi lokaci ɗaya inna tana neman ta tarwatsa min farin ciki na, tana neman ta ja Ta jefa ni cikin kunci da baƙin cikin rayuwa da zulumi da wahala. Wallahi da in rasa Din gwandama in rasa rayuwata, saboda shine rayuwata. Ni kaina ban san irin son da nake masa ba sai a yanzu, saboda yanzu ne nake jin wata azaba a raina. Ji ne na tashi na shiga kunci da damuwa, ina ji ina gani za a raba ni da Din. Wallahi ba zan yarda ba sam. Yaya ya zo na kai kuka na gare shi, dama shi ma yaya baya son Nura saboda ya kula ba so na yake ba, amma babu abin da zai iya yi illa ya bani haƙuri na bi umarnin mahaifana. Ni na zan sa kaina. Na tashi sumai sumai na yi ɗaki na, na wuce na ci gaba da kukana, yayin da nima ɗan Hamza na tashi sumai sumai jiki ba ƙwari na ja aminiya ta gari muka tafi domin nema. Ciki na ya fara kiran Ciroma saboda yunwa, gashi kuma ina ɗauki. To dai shi kenan, ba zan faɗa ba. Ku yi min uzuri da afuwa, sai mun haɗu a littafi na biyu, littafin Ashe Kai Ne Mijina, don jin yadda za ta kasance. Littafin Hawwa'u Muhammad Jabo, mu je zuwa. Fatan alkhairi gare ku.